Ku ƙara mana ƙarfin gwiwa sako muku shirye-shiryen mu, ku danna mana wannan alama ta subscribe, kana ku haɗa da ƙararrawar sanarwa domin za a sanar da ku da za mu ɗora sabon shi.
Kai, ya aka yi ka karya azumin ka?
Ba a hayyaci da nake ba.
To yanzu ya za a yi?
A ruba min asiri.
A ina? Ai wallahi sai na faɗa.
A ruba min asiri.
Sai fa na faɗa a gidanku.
Wallahi asiri suka yi.
Allah sai na faɗa. Za ka gane kuran ka wallahi.
Na riga na gane kure na, sai kuma kure na biyu ai. Ka san irin kalaman da kuke faɗa kuwa?
Malam Jimana. Da kai nake magana.
Ban ji ka ba.
Aka ce wai sai da kai zalunci da aka baka rabon kosai a masallacin unguwarku.
Na yi.
Wannan faɗa rainin wayo ne.
Ku je ku shirya a rubuta sunayenku cikin waɗanda za su yi rabon kunu da kosai.
Da shirinmu muka zo yanzu.
Kai, na goge sunanka cikin waɗanda za su yi rabon kunu da kosai saboda an ce zalunci kake yi.
To ai shikenan, tafi nono fari.
Sarki, ashe kana nan kusa.
Duk haukar da kuke kallon ku nake.
Gashi kuma na goge sunanka cikin waɗanda za su yi rabon kunu da kosai.
Kai dai baka da mutunci.
Ka rabu da shi kawai.
Kai kuma ka zanka adalcin rabo a masallacin ku.
To an kiyaye.
A dai zanka yin adalci, a bar nuna bambancin mata da maza.
Ba za a yi ba.
Aka ce wai an kore ki a bisa zaluncin rabon kunu da kosai a masallacin shiyar ku.
To sai me?
A shiyar ku ne na ji ana faɗa.
To ba na so in sake jin maganar gaba ɗayanta.
To amma ai na ga haƙƙin mutane ne.
Ko kana da ja ne?
A'a, ban da ja, na dai ga haƙƙin mutane ne.
Fool.